Su ma waɗannan marayu na da burin yin ingantacciyar rayuwa tamkar yadda kowane ɗa ke yin rayuwa a ƙarƙashin iyayensa. Sai dai rashin iyaye na sanya waɗannan marayu fidda rai. To a wannan ɓangare kuwa ƙungiyar Adapt Foundation ta yunƙuro domin sauyawa waɗannan marayu tunani, inda suke wadata su da kayayyakin more rayuwa, zannuwa, yaduka, kuɗin ɗinki da dai sauransu, domin cire musu raɗaɗin rashin cewa ba su da iyaye. Wannan al'amarin dai ya faru ne a masallacin Modibbo Musa Modibbo Sambo Ngurore da ke yin tafsiri a yankin Ngurore, inda aka wadata marayun da kayan more rayuwa kamar yadda kuke gani. Malam Abdulkadir Adam Nepa ya ko bayyana wa al'umma irin ladar da ake kwasa, musamman ma yayin da ake renon maraya.
Yanzu mun zo ne, malam ya assasa gidauniya wanda yake so a taimaki marayun ƙanana ne, mu samu su ma su girma, su ɗan fito kaɗan, akwai aikin da za su yi wa musulunci kamar da malam yake yi a yanzu. To yaya za mu yi su girma? Annabi ya kasance shi inda za ka same shi ma ya fi son ya zauna a cikin yara su marayu, yana wasa, yana shafa kansu. Banda waɗannan babu yaron da annabi zai zauna a cikin shi, sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Saboda haka mu so marayu. Har annabi yana gaya mana saboda darajar maraya, ya ce ana wa kafilul yatimi ka hataini, ni da mai renon maraya, ni da shi haka ya haɗa yatsunsu, ya ce kud da kud muke a cikin gidan aljanna. To amma ya gagara yanzu ko sai marayun suka zama abincinmu. Kun san wa nake nufi yayi? Abinda suka bari na gadon sai ya zama abincinmu. Mutum in ya mutu ya bar 'ya'yan shi, ba za ka ji tausayin irin waɗannan yara ƙanana ba a marayu, wai kai babbansu ko babban yayansu ko ɗan uwa ka ɗibi dukiyansu ka shiga da shi, sai ka canja gate ɗin gidanka.
Shugaban Majalisar Musulmai ta Jihar Adamawa da kuma limamin masallacin Hosere Bebe su ma dai sun bayyana nasu albarkacin baki dangane da wannan ƙungiya da ta yi hoɓɓasawa domin taimakawa waɗannan marayu, ta kuma gode musu a lokaci guda.
Ɗum mastinta, amma to goɗɗo daagi, Allah vallan mo. Modibbo men yecci mi haa ɗo ni, kala ko a watta fu to na ngam Allah a watta, kanjum be sabulu fota, kumpa sabulu ɗo, a foka Omo, pat fota kam. To ngam Allah a watta kam. To a waɗan, waɗu ngam Allah tan. E ko fu ɗo nyaama dara, woodi a nyaaman daraja wayne, o nyaaman albarka wayne ɗon, na nyaamata ba. Amma waɗu anniya ma ni a ɗo waɗa ngam Allah. Shikenan, Jawmiraawo yoɓete mbarjaari ma. Mi yetti meɗen mastinta.
Alhamdulillahi, minon kam sey yettoore. Mi yetti Sheikh Musa Modibo Sambo be iri numo ɗo. Walaa ko tilmi ba waɗango goɗɗo mo walaa laawol. Ko ɗum atiimeejo, ko na atiimeejo fuu. Ko ngam en pat en atiime en kam. Man farraja an mu'minin.
Alhaji Manu Ngurore da ke zama na gaba a kan wannan ƙungiya ta Adapt Foundation ya bayyana wa Muryar Arewa irin hoɓɓasawa da namijin ƙoƙari da wannan ƙungiya ke yi tun a shekaru 2 da suka gabata. Sai dai kuwa ya ce yanzu haka wannan ƙungiya za ta fi taka muhimmiyar rawa, musamman ma wajen ganin cewa sun sauya wa waɗannan marayu tunani, kama daga samar musu aikin yi, aikin dogaro da kai, wadata su da dukkanin al'amura da iyayensu ke wadata su a lokacin da suke raye. Alhaji Manu ya ce baya ga wannan tallafi ma da suka ba da, to fa wannan mako mai zuwa ma za su sake ba da tallafi ga mata domin taimaka musu da kuma cire musu raɗaɗin da suke fama da shi a zukatansu.
Cewa sun rasa iyayensu, amma a yau sun san ba su rasa iyayensu ba, wanda an ba su tallafi na kayan sallah da kuma waɗansu attajirai sun ɗauki alkawari na cewa za su biya ma yaran nan makaranta daga firamare har su gama firamare su, insha Allah za a ɗinka musu uniform kuma duka za a ba su kyauta insha Allah.
Kamar marayu nawa suka mori gajiyar wannan tallafi a yau?
Marayu kamar 265 su ne a yau suka mori wannan tallafi.
Dukansu maza ne ko mata ko a haɗe?
Akwai mata, akwai maza, wanda sun samu kayayyakin sutura na sallah da kuma kayan abinci da kuma Takalma da kuma ɗankwali da himar, har da shinkafa da masara a kayan abinci da na faɗa.
Me ba ku sha'awar yin wannan sadaka kuma a daidai wannan lokaci, musamman ma a cikin azumin watan Ramadana?
To alhamdulillah, wannan wata wata ne mai albarka, wata ne mai daraja, wata ne wanda in ka ba da sadaka Allah yakan ninka maka shi. Shi yasa muka ga ya dace mutanen da ya kamata mu tallafa masu su ne waɗanda ba su da iyaye, waɗanda suka rasa iyayensu, su ma su zama kamar suna da iyaye daidai da waɗanda suke da iyaye. Wannan ya ja hankalinmu ganin cewa waɗannan yara suna nan sun zama abun tausayi a cikin al'umma. Duk lokacin da sallah ya zo ko wani biki dai wanda za a yi na jin daɗi, wanda za ka ga ba su da iyaye waɗanda za su tallafa musu. Shi yasa muka ce to gara mu yi wannan gidauniya domin mu sa kowa ya samu ya sa hannun jarinsa na a tallafa ma yaran nan, su ma su tabbatar da cewa suna da iyayensu kamar suna da iyaye a raye. Wannan shi ne ya ja hankalinmu na ganin mu yi wannan abun domin mu ba da gudummawa na tallafi a wannan wata mai albarka.
Kamar wannan shekara kuka fara yi ne ko kuwa kun daɗe kuna yin wannan gidauniyar?
To alhamdulillah, muna gidauniyar nan tun 2018 aka fara, amma bai ɗauki nauyin yara da yawa kamar wannan ba. Duk lokacin da aka yi wanda ya gabata bai wuce yara 30 zuwa 40 ake ɗauka ba. Amma a wannan shekara alhamdulillah mutanen Namtari District sun ba da goyon baya kuma sun tallafa ma wannan tafiyan har aka samu yara sama da 265 a ƙarƙashin jagorancin Modibo Musa, Modibo Sambo. Allah ya ƙara mishi daraja, Allah kuma ya bashi nisan kwana ya ci gaba da wannan tunani da yake yi. Domin wannan asasa wannan abun duka da shawararsa da tunaninsa ya ba da shawara aka fara wannan abun daga yara 40 da wanda na gaya maka har yau yara sun kai yara 265. Wannan muna mishi godiya na musamman a madadinmu na 'yan Namtari District.
Wannan kayayyaki da kuka raba musu, kama daga abinci da kayan sawa, ya aka yi kuka samo su? Ku ya ku ne kuka haɗa ko kuwa akwai wani ɓangare da gwamnati ko kuwa 'yan siyasa da suka tallafa?
To alhamdulillah, mu mutanen Namtari District mu ne muka tara wannan kuɗi, mai taro mai sisi kowa ya kawo wannan tallafin ya bayar. Gwamnati bata ba da tallafin komai ba, amma mai girma chairman na local government da yake shi ma ɗan Namtari District ne, shi ma ya ba da taimakonsa iya gwargwado. Don haka mun gode mishi da wannan tallafa wanda ya, Allah ya saka mishi.
Kuma dai da menene, yanzu sai mu ce Allah ya nuna mana ya kuma ƙara buɗi ya kuma ba da lada cikin wannan ayyuka da ake gabatarwa. Su ko irin waɗannan ƙungiyoyi da ke rawar jiki wajen taimakawa marayu da kuma gajiyayyu, sai mu ce Allah ya ƙara dafa musu ya kuma tallafa ya buɗa ta inda ba su yi tsammani ba. Daga Yola, Aliyu Muhammad Tukur Binkola, sashen Hausa na Voice of Arewa, VOA.